Za mu ɗora tafsiri cikin wannan masallaci mai albarka. Gashi kuma Allah ya ƙaddare rayuwanmu cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Duka alƙawullan da mun ka yi, gashi Allah ya ƙaddari lokaci ya yi. Tun daga tafsiri na sahe na mata ƙarhe 10 zuwa 11, Allah ya ƙaddari an gudanar da shi. Tafsiri na maraice ƙarhe 5 zuwa 6, shi ma Allah ya ƙaddari an gudanar da shi. Kuma gashi na dare da an kai alƙawali, gashi Allah ya kawo mu lokaci. Wannan rahama ce ta Allah wadda yake yin ta da wanda ya zaɓa cikin bayonsa. Saboda ka samu kanka cikin wannan wata mai albarka, rahama Ubangiji ce. Da yawa al'umma akwai wanda sun shirya mu zawa wannan wata, amma sai dai kash, Allah bai kai rayukansu ba. To muna addu'a da dukkanin musulmin da Allah ya karɓi rayuwarsa tun daga zamanin Annabi Adam har na ƙarshe cikin wannan al'umma, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Albarka wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Allah ka gafarta mu dukkanin musulmi inda suke. Mu da mun kai sarwa, Allah ka kyauta makomanmu ya Allah. Allah ka kyautata makomanmu ya Allah. Ya Allah, yadda ka nuna mana farkon wannan wata, Allah ka nuna mana ƙarshen wannan wata. Dukkanin alkharran da ake samu cikin wannan wata mai albarka, Allah ka kaddare mu da samun shi. Allah ka kaddare mu da samun shi ya Allah. Duk rahamar da ake samu da gafarar da ake samu, Allah ka kaddare mu da samu wannan. Dukkanin sharri da bala'i wanda Allah kake kawar da shi akan bayonka, Allah ka kawar da wannan gare mu ya Allah. Allah ka tabbatar da aminci cikin rayukanmu. Allah ka tabbatar da aminci cikin gidajenmu. Allah ka tabbatar da aminci cikin wannan ƙasar tamu. To wannan shine dare na farko, muna ɗai ga wata na abin nan na Ramadan. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na huɗu, miladiya Isa ɗan Maryam 2022. To ɗazu tafsirin mu na maraice mun shiga Suratu Fussilat. Daman tafsirin mu na ƙarshe cikin wannan masallaci a ranar Laraba mun kai ƙarshen Suratu Ghafir, sai mun ka ce kamar da yadda an ka saba da Ramadan za a ɗora. To ɗazu da maraice mun ɗora sabuwar sura akan tartibin da muke a kai, Suratu abin nan Fussilat. Mun karanta ayoyi 12 cikinta. Yau gashi da dare kuma za mu ɗora kan aya ta 13. Kenan duka tafsirin maraice da na dare duka akan tartibi wanga ne. Shi na mata daman daban ne yake, an kamo ne daga Suratul Baqara. To duka wannan ayyuka da muke yi gaba ɗai, tun daga mu hakku da kuke zawa ku ba da goyon baya, masu zawa suna ɗoka, da ku da ke zawa ku ba da goyon baya, duka dai Allah ya tsarkake niyoyinmu, ya ba mu goyon baya duniyarmu da lahiranmu. Allah ya kare mu da dukkanin abubuwan da muke shi ma tsoro. Allah ya tabbatar da mu akan daidai har mu mutu akan daidai. Allah kuma ya haɗa mu da mutanen kirki. A aya ta 13 za mu tashi cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce fa in a'radu fa qul anzartukum.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
To ayoyin da sun ka gabata, Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu cika ƙudurar shi ta yadda ya halarci sammai da ƙasai da dukkanin abubuwan da muke gani da wanda ma ba mu gansu ba, wanda Allah sai ya cikin sammai da cikin ƙasai duka, wannan Allah ce cikin inuka shidda ne. Duka ayar bayani ya gabata, tare da cewa shi Allah al'amarinsa idan ya yi niyyar al'amari ya kasance, yana ce ma al'amarin ne kun fayakun. Allah abin da yake faɗa kasance, kai tsaye sai abu ya kasance. Amma sai Allah karantar da mu halittar samai da ƙasai da dukkan abubuwan da ke cikinsu cikin inuka shidda ne. To wannan maluma sun ce wannan domin Allah ya karantar da bayonsu ne, ya aza bayonsa akan ladabi, akan duk abin da za su yi su bi shi akan hankuri, komi kar su yi garaje, su riƙa bibi abubuwa a hankali. Amma kaga yanzu saɓani yadda muke yanzu, gaugawa ta yi mana yawa. Yanzu kake fara karatu, yanzu kake son a san ka ko ina, a ce kai malam ne, kai malam ne, ko ba haka ba? Yanzu kake yin aure, son ɗaya kaka a ce ai ga mace hatta aihu. Wani ma da yin arme da samun suna, in na samu suna ga abin da zan sa, ko ba haka ba? Wani yanzu da siyan gida ɗibi shi ke kai tsaye a ce an ƙare komi da komi. Wani yanzu yake fara sana'a, yanzu ke son shi ma a fara shi suna ne irin yadda ake kiran suwana da suwa ne. To ɗan adam haka ne. To shi sai Allah ke ladabtar da mu cikin komi, mu riƙa bibi abin a hankali. Duk abin da ka ga ya zo an yi shi lokacin shi na yi, amma abin in lokacin shi bai ba, duk yadda za ka kashe kanka kai kaza kai, babu yadda ka iya. Shi sa mu riƙa shirin lokaci, komi a hankali zai zo, amma gaugawa babu inda za ta kan mutu. Maluma sun ce talaba zuhuri qabla zuhur, abin nan qabla zuhur mana az-zuhur. In ka ce sai ka bayyana kanka tun lokaci bai yi ba, to bayyana ma ba za ta zo ba abada. Kakin ta zo ka taushe abin kama ba ta zauwa. To kaga kullun shi sa Qur'ani yake ladabtar da mu mu riƙa bai komi a hankali, komi a hankali, komi yana da lokaci, da lokacin shi yayi sai ga ya faru. Gashi Allah da kanshi hawa al'amarin shi kunna fa yakun, amma ga yanda abin ya kasance inuka shidda. To bayan wannan ayoyin sun gudana, duk da wannan Qurayshawa sun kasu imani, har izgili suke ma shugaban halitta. Mun gani su zaka su ce kai ya Muhammadu, duk abin da kake muna wa'azi a kai, ka sani mu zuciyoyinmu hulike suke, idanunmu ba kunnan mu an sa wani abu ne an taushe ba su mashin ka, kuma tsakanin mu da kai akwai shamaki ma kawai ma ka bari ma duka huta, don duk abin da za ka yi ma mu ba mu mashin ka, don haka ta zuwa aikin kan ma muna da aiki. Kaga duka wannan ta'annuti ne daban-daban suke ma annabi. To shine sai Allah ke karantar da mu cikin wannan aya. Allah ya ce fa in a'radu, har idan sun ka kawar da kai da abin da kake karantar da su, to ga abin da za ka zuwa kai annabi karantar da su. Sai annabi ya zo wajen su ya ce fa in a'radu, har idan kun kawar da kai dangane da wannan abin nake karantar da ku, ina muku nasiha, to ku sani faqad anzartukum, lalle ni ina tsoratar da ku, ko kuma ina gyargyadar da ku, ina muku gyargyadin sa'iqatan, wata irin tsawa wadda idan Allah ya yi ta tana zawwa ne tare da girgijin ƙasa, wanda duk wanda an kai ma wannan tsawa zai mutu. Wannan kuma tsawa misala sa'iqati adin wa samud, ita ce misalin tsawar da Allah ya ta da adawa kuma yi ta da samudawa. To ina ji muku tsoron wannan tsawa kuma ina ji muku tsoro ku kiyaye ga abin da annabi faɗa gare su. Idh ja'atuhumur rusulu, tsawar ta zo musu ne su adawa da samudawa. Idh ja'atuhumur rusulu, sa'ilin da manzanninsu sun ka zo musu, min bayni aidihim, ta gaba gare su. Ma'ana da an ta gaba gare su, ma'ana Ba manzanninsu ba ne na farko. Kakin Allah ya turo annabi Hudu da annabi Salih akwai manzanni. To shine Allah ke karantar da su sa'ilin da manzanninsu sun ka zo musu min bayna aydihim, ta gaba gare su, wa min khalfihim, da ta bayan su, duka abin da manzannin suke faɗa. Kenan gabanin Adawa da Samuda manzanni sun zo mu al'ummomi. Kenan ba annabi Hudu ba ne na farko, balle su Adawa ce ba mu yarda ba, ai ba a taɓa yi wani manzo bisa ban ƙasa ba. Annabi Salihu ba shi ba ne na farko, balle su Samudawa ce a ba mu yarda ba, ai ba a taɓa yin manzo bisa ban ƙasa ba. To gabanin su manzanni sun shuɗe. Bayan gaba gare su Allah ya ce wa min khalfihim, haka ma bayan su akwai manzanni wanda sun zo suna ta jan hankalin al'ummomin su su bi Allah, su kaɗe shi ɗaya da bauta. Amma Allah ya ce fa haqa bihim, ka abin da manzanni ke karantar da su, Allah ta abudu illallah. Duka abin da manzanni ke karantar da su, wanda sun ka shuɗe gaba gare su da wanda sun ka zo baya gare su, abin da suke karantar da su, Allah ta abudu illallah, kar ku bauta ma kowa in ban da Allah. Qalu, da su ko suke ba manzanni. Shissa ɗabi'a ta kahirci ɗabi'a guda ce. Dukkanin abin da an ka faɗa ma shugaban halitta, to ba wani manzo face an faɗa ma irin wannan. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ba abin da za su faɗa gare ka face sun faɗe shi da annaban da manzanni suke gabaninka. To kamar ka tambaya mi sun ka faɗa, to sai Allah zai karanta da mu sashi abin da al'ummomi sun ka faɗa da manzanninsu. Shine Allah ya ce a rabbuna, ai da Ubangijinmu ya so turo wa manzo mutum, to ai ba irin ku zai zuwa ba. Kenan ku fahimci su wannan magana ta kahirai kamar sun kore manzancin manzanni. Wai law sha'a rabbuna, inda Ubangijinmu ya so na ya turo manzo ga al'umma, to ai la'anzala mala'ikatan, da mala'iki ne zai sabkarwa, ba ku ba. Amma matsayin ka na manzon ka to kace mana Allah ya turo ka. Inda zancenka haka ne, Allah ya ni ya turo manzo, kaga kenan ma kamar sun ma kore, tunda kenan ba su yarda da wannan manzon ba. Inda Allah ya nuhi, to kenan Allah ba ya nuhi balle ma a ce ya turo manzo. To kuma nan da sun ka ce law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu ya so, to wanga kaga shi zai karantar da kai ashe ba wani kahiri face ya san Allah ne ya halice shi. Shi ake kira tauhidin rububiyya. Ba wani kahiri face da zaka tambaya ta yi wa halicce shi, sai ce maka Allah ne, ya sani. Dan gashi da kansu sun ce law sha'a rabbuna, kaga da Ubangijinmu ya so ya turo manzo, to da ba mutum zai turuwa ba, la anzala mala'ikatan, da mala'iki zai sabkarwa. Da haka sun ga ce fa inna bima ursiltum bihi kafiruna, mu game da abin da kuke cewa an turo ku da shi zuwa gare mu ku zaka muna gargaɗi, to kafiruna, mun kahirce, mun ki duk abin da za a yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu. Sai suka ci gaba, Allah ke karantar da mu yadda suke faɗa.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Allah ya ce fa amma adun, amma kaga Adawa da aka karantar da kai su cikin Alƙur'ani, to ga daga cikin laifukansu.
Allah ya ce fastakbaru fil ardi, su yi girman kai ne cikin ƙasa, su yi girman kai. Mun san girman kai, kaman mu a ce wai mu yi kaza, kaman mu a ce wai wane ne za a turo mana ya ce mu yi kaza. Ana girman kai kenan. To haka sun kai bisa ban ƙasa. Waya za a turo musu Hudu, ba mun san shi ba, tare da mu ne yake, jininmu ne, tare muke, a rasa wani za a turo mana sai shi. Cika wannan girman kai ne. Kai Allah ya ce wannan girman kai da sun kai da gairar haƙƙi ba akan da wani dalili ba. Ai ya kamata da sun ka kore manzanci sai su kawo ga dalilin da yasa bai dace a turo shi ba, saboda kaza, saboda kaza, saboda ɗabi'a ta kaza da kaza kaza misali, ko ba ka ba? Ayan ka ce wani bai cancanta ba da wuri, to sai ka faɗi dalilin da yasa ka ce bai cancanta ba, ko ba ka ba? Kai mu liman kenan da kuma samu bai dace wa da mu ba, sai a ce to saboda me, dan me bai dace ba? Sai ka kawo hujja. In hujjar ta dace a karɓi sai a karɓa, in ba ta dace sai a ce ya hankuri, ai wannan laihi bai sa a kore abin nan, a kore liman, ko ku wannan laihi baya kore limanci. Mun fahimta? To haka malamin da ke karantar da ɗayan ka kace wannan bai dace, ya ce saboda kawo dalilai wanda sun kace bai dace ba. To cikin komi in kace wani bai dace ba, sai a ce kawo dalilin da yasa, ko ba haka ba? Tunda shi ta addini hujja ce, qul hatu burhanakum ne, in akwai dalili sai a karɓa. Yalla mun fahimta. To shi sa wannan na daga cikin abubuwan da ko gobe mutum ya zo ya kama saran wane, raba kanka da wane, wane na haka kaza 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 ne. To na farko dai za ka tambayi dalilin da yasa. Ya ce ga dalilin da yasa na ce maka haka, kuma gaske nake yi. Sai ka ce to alhamdulillah, bari ina da lamba ta in kirawo shi, gane ga ka gashi, dan shi jiya da kunnen ka. Kaga kenan shaidu mun zan mu bi ko ina muna iya mu taka mu ce awo ga dalilin da ya samu cewa na bai dace ba. Eh, yarda ya ce tabbas kirawo shi, gane ga ka gashi, kenan akwai kamshin gaskiya, ko ba haka ba? Iya hoda ma lalle haka ne, haka ne. To kuma sai a kirawo, tun da kai yanzu hoda ma na yi, to ina wanda abin ya faru tare da shi, wanda tabbas haka ne. In abin da sai an nemo shaidu ne, to kuma sai a samu mutum na tare da kai, sai ikirari tabbas haka ne, su tabbatar. To kaga inda ana biyan wannan tsari ko da mun samu zaman lafiya cikin tahiyyarmu. Amma yanzu ne kana tare da mutum ha, in ta ɗoro komi baka bashi, tahiyar addini ce kawai ta haɗa ka da shi, amma sai a ce ma ai wannan kaza ne, wannan labarkan ka da shi kaza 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 ne shi yi. Kuma shi wanda zai ce maka kaza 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 ne shi yi, da za ka tambaya ta tsakaninka da Allah haka ne, ko bari in kira ka shiga ka gashi a tattamna, Allah bai yarda. Shi sa da yawa daga cikin mutane sun ɗauki sif ɗabi'o'i na munafikai sun sa kawunansu. Dan dai ka zaka wajen mutum ku yi hira, sai ka ta ɗauko mai gaskiya da ƙarya, har ka haɗa shi da wani ko ka haɗa shi da wasu. Duka wannan bai dace ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. To shi ne suna ganin Hudu bai dace ba, bai dace a ce shi ne manzo ba. Allah ce duka wannan maganar suke yi ha, Allah ya ce bai gairar haƙƙi ne ha, ba kawai wani dalili ba, ba su da wani dalili wanda za su karantar da cewa bai dace a ce manzo ba ne. Allah ya kare mu. Allah ya ce sai sun ga ce mi wa ƙalu, hamma suna cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne wanda yi mu tsananin ƙarfi? Ina shike? Hudu hito mana da shi. Gaban Hudu suke zuwa suke wannan izgili. Duk yadda ka san dai mai ƙarfi yana yi na su ɗauko duwar wasu su daddake ko su yi madoci ƙulli shi hwashe, duka gaban Hudu suke wannan. Ƙatta su kama wanga shi ja wanga, wanga shi ja wanga, a ce ka yi Ubangijinka ya iya da mu. Gaskiya kai wanda bai sani bai sani ba. Wani yaro na sha tara rahe sai kai kai ne wurin zaki. Wai kai kai ne wurin zaki. Sha ta taɓe kan zaki shi kaza. Wai an ta yi mata zaki ta ce kai Kabbar yaro shi na taima haka. Ya ce ai bai sani na ba. Ya ce bai sani na ba. Ana nan uwaye sun to suna bi ɗan yaro sun tsinka wajen zaki sun kai hannu haka. Ya ce uwaye da sun sani di ba gani. Eh, uwaye da sun san wanda annabi ai ba su isowa. To shi na. To da adam bai san Allah ba ne. Shi wanda yake da ilimi, wanda ya karanci Alkur'ani, ya san wanda ake kira Allah. Dan shi wanda an malami, wanda ya san Allah, wallahi in ana ruwa boyewa shi ke yi. Da ya san ko tsawatan da Allah yake da walƙiya, kai tsaye Allah ke halakar da wasu ciki. Amma kaga wanda an jahili bai sani ba, ana cida shi a kowa. In cida yana shi ma shi tsagana shi. Jahili na bai san Allah ba ne. Ya bai san Allah ba ne. Annabi da ya san Allah, wallahi ana iska annabi rikicewa yake yi. Annabi sai ya kasa sukuni. Annabi in waje yake ya shigo cikin gida. In cikin gida shi sheto waje. Aisha ta gano haka, ta ce haba shugaban halitta. Mun ga al'umma in sun ga alama hadari jin daɗi suke yi. Amma kai da ka ga hadari sai ka shiga wani hali. Ka kasa samun natsuwa. In cikin sallah kake addu'a da kake ta yi, ka daga hannuwa kana addu'a. In zamana kake ka tashi, in cikin gida kake ka yi waje, in waje kake ka cikin gida, mina nasa haka. Ya ce haba Aisha, ya za a amince ma kaina in ga hadari tare da cewa na san da irin iskan gane Allah halakar da adawa da sun ga alama ga hadari sun ce haza adadun mundiruna. Allah ya ce bal huwa musta'jil bihi, bal huwa mustajil ko bal huwa mustajalun bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yara illa masakinahum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. Kai to shi annabi ya ce ya za a amince. To kaga yanzu wani ga iska ma ɓaci za shi ya ce da ta tsoki shi na kan mu ga iska kaza kaza. A gani shi sa to shi wanda ya san Allah, ya san wanda ake kira Allah baya ya san abin da annan. To kaga su ba san Allah ba ne, ba san Allah ba ne. Ai shi sa shi kai ne annabi Hudu wani ya ce kai walakin ni arakum qauman kai tajhaluna. Wallahi ku ina ganin dai ku mutane wanda kun jahilci Allah. Eh, inda ba ku jahilci Allah ba ku faɗa haka. Hadda huɗu man ashaddu minna quwwa, wai wai matsananin ƙarhi. Allah ya ce awalam ya al'ala abinna awalam yarau, shin adawa ba za su dibi su ga anna Allah alladhi khalaqahum, Allah nan da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa. Ai yahi su ƙarhi, yahi su ƙarhi. To dan Allah in ba da rashin hankali da Allah zaka neman mubaraza, neman mubaraza ne wasu ke yi, wai Allah shi hito. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, ka bari da ayoyinmu ne kawai suke jayayya suke musu. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, izgirin da suke sai mun turo musu iska. Kun ga iska ni'ima ce, yana daga cikin ni'imomin da sai da su rayuwa take samun sukuni da aminci, ko ba haka ba? Yanzu wurin nan ban talatarkin nan da kaɗawa da ai ku firo wani ga babu natsuwa sosai. To iskan ma wannan, to balle iska na sarari wanda kai kanka baka rayuwa sai da shi. To iska ga shi da iskan Allah ya halakar da su. Iska wanda muke ganin ni'ima ce. To ashe wannan duka na karantar da mu ɗan adam ka bar amince mu Ubangiji wallahi. Wai kana cikin sabon Allah ka ce Allah gafurur rahimun ne, wallahi ba san Allah ba ne. Su masu jin tsoron Allah mushfiquna minhu, tikir suke da jin tsoron Allah, ba su amince ma zunubi duk da shiki. To sai Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, sai mun ka turo musu iska sarsaran mai tsananin ƙarfi. Maluma sun ce iska wanda ake kira sarsaran siffa uku gare. Siffa farko da ƙarfi yake zuwa, ƙarfi gare shi. Kuma siffa ta biyu yana tare da wani irin sauti, sauti mai ban tsoro. Ai ko yanzu in kuna cikin daji, in kun gaji alama iska ko ruwa da nesa kuke ji kwashashashasha wani susu sauti, ko ba haka ba, sai ga duk mutum ya rude. To shi wannan rihan sarsaran siffa ta tabi sauti a tare shi mai ban tsoro. To siffa shi ta uku kuma yana tare da wani irin sanyi na jaura, kamar iya zo mutum yana ta hakin nan Iya zo ma mutane ko itace kai tsaye sai ya kame su, yadda ka gimshikan ga sun tsayu sai su kame ba su motsawa, jini ya tsaya. To ƙarhin da gare shi kuma ya zumbuce mutum, in ma iska ne ya zumbuce shi. Ai shine za mu gani cikin suratul Qamar. Allah ce wallahi da muka turo musu iskan nan, kai ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami, ba abin da yake bari. Eh, Zariyat, afwan, cikin suratul Zariyat, ba wani abu wanda iskan ne yake bari wanda yake zakkema fati yana sai ya da ka san karmami. Ya kaga gimshikin nan misali, in an ka ɗauke shi an karara tun sama ya kuma bisa dutse, ka tattarɗewa da shawarwa ce, ko ba haka ba? To shi haka yana iskan ne yake ma'adawa dama iya to da ƙarfin nan gashi tare da sayin nan da ya kame mutum kuma sai ya tallaba shi sama, ya shi haɗo shi roga shi. Yadda ka san ka ɗauki ɗan galas guda tani na sai ka ɓaro da bisa sumanti sai ta yi guntu guntu. To hakan na iskan da ya musu, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce iskan kuma ya zo musu ne fi ayyamin nahisatin, fi ayyamin nahisatin, cikin inukan shu'umci. Mun san inukan shu'umci, inukan da babu rahama cikin su, inukan da Allah ya ɗebe rahama ta yi a kansu. Saboda yanzu nan da kun ga duniyar nan muna nan ana ta abin da ake yi cikin rahama Allah ne muke. Rahama Allah ce sanadiyyar wasu sai Allah ya bar mutane su ta shigantaka. Amma kai inda Allah ya ja ya tausaye shi, da Allah duniyar nan saƙon ɗaya ma tana tsayawa. Wallahi sanadiyyar laihi wasu duk za a gama da mutane. Duk sanadiyyar mutum guda Allah ya dama ya halakar da ma al'umma. To amma saboda rahama Allah kaga ana ta rayuwa, ana ta rayuwa, kuma sabon Allah ba a hasa ba. Fi ayyamin nahisatin, inukan da babu tausayi, babu rahama cikin su, inuka masu inukan shu'umci wanda Allah ɗebe rahama ta yi kansu. Allah ce saboda mi linudhiqahum, domin mu dandana musu azabal khizi, mawalakanci azaba fil hayati duniya, cikin rayuwar duniya. Allah ya ce kuma wala azabul akhirati ahza, wallahi azabul lahira ahza, ta he walakantuwa, ta he muni, ta he walakantar da bawa. Saboda azabar duniya mai sauƙi ce, ita azabar lahira ahza ta he kuma da mutum, ta he musiba, ta he bala'i. Allah ya ce kuma wa hum la yunsarun, ba a taimaka musu, ba a taimaka musu. Allah ya kare mu. Sai ce mi
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون، فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Allahu akbar.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To kun san da Allah subhanahu wataala ya turo annabi Hudu alaihi salam. Bayan annabi Hudu, manzo mai bai mai shine annabi Salih alaihi salam. To annabi Hudu ya shuɗe, ga annabi Salih Allah ya turo shi. Da Allah ya turo shi, sai ya turo shi wurin Adawa, afuwan Samudawa kai, sai Allah ya turo shi wurin Samudawa. To annabi Salih da ya zo wajen Samudawa yana karantar da su tauhidi, su ma sun kai shakka dangane da manzancin shi, sun ce ba su yarda ba, inda shi manzo ne na gaskiya. Sun ka zo sun kai shi waje wani maholelin dutse, sun ce ga katon dutse nan mulmulalle, kar ka san mana taguwa, ka sa taguwa ta hito ciki, in taguwa ta hito za mu yi imani. Kai ɗan adam, Allah ɗan adam, la hawla wala quwwata illa billah. Kai wata shi ɗan adam da gani abin da ma bai yiwa shi yake kirkirowa, abin da ma bai yiwa yake kirkiro saboda tsananin jayayya da musu. Shi sa Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala.
Ɗan adam ka ɗauko dukkan halitta ya kowace halitta jayayya da musu abin ga inda shi sai ya burja ya ce wallahi ba hakan nan, a yi sama a yi ƙasa wallahi ba hakan nan. To shi ne Allah ya ce da sun ka faɗa ga Annabi Salihu sun ce in kai manzo ne ka sa taguwa ta hito cikin wannan wuri. An kai rajajeniya da su, taguwar ba ta hito yadda an kai rajajeniya da su. To ayyar taguwar za ta hito, to za a yi alƙawali da ku rajajeniya, in ta hito kar ku suke ku shahe ta da wata cuta. Ku ko in nono kuke so za ku ta shan nono, ku ta ɗiban nono ku ta sha. Sun ga ce to ba matsala. Abdullahi ɗan Abbas ya ce suna kallo dutse ya tsage, kuma taguwar ya tattauna wata siffa guda uku wadda taguwar ne ba su da. Siffa ta farko, wani irin girma gare ta da ka gane ta san dai wannan aya ce. Kuma da ta hito da ciki ta hito, kuma nan take nan gaba gare su ta aihu, tana aihuwa ga nono ya samu kenan lahiya lau. Allah ya ce wala tamassuha bisu'in, sharadi wa kar ku shahita da cuta, kuma ku sani laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum, tana da inin sha kuma inin ku sananne, kuna da ini yau in ta sha gobe ku ne. Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shurbin muhtadar, kalabarta musu ruwa an rabe tsakaninsu, an raba bigin sha'anin ruwa shine qismatun bainahum, an rabe tsakaninsu. Kullu shurbin muhtadar, ko ne zagaye na sha akwai mai zuwa ya sha, zagaye wanga ku ne, zagaye gobe nata ne, jibi ku ne, gata haka haka an kai da su. To taguwar ta hito, tana hitowa sun ce kuma su hau wanga aiki ya yi yawa, wai don mi za ta yi musu ɓanna? Sun ka tattauna sun ce mu yanzu kashe ta za mu mu huta. Annabi Salihu da ya ji wannan suna tattauna ce in ka shaidinku na qatallahi wasu quyaha shine fa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce mu shine Annabi Salihu ya ce na qatallahi wallahi taguwa Allah ce ku barta, wasu quyaha abin da take ci ta sha na Allah ne ku barta, ku barta ta bi kasa duk abin da take so ta ci ta sha, ka shaidinku. Fa kazzabuhu fa aqaruha, sun karyata sun ce za mu soke duk abin da za ka yi. Kaga Allah ce fa kazzabuhu fa aqaru, kaga sai an zo da jami'i sun ka karyata shi sai sun ka mi sun ka soke ta, tare da cewa mutum guda ne ya soke ta, amma sai Allah ya nuna a soke ta da an kai su ne gaba ɗai, saboda duk wanda ba da goyon baya na ai kaza, duk wanda sun ga ba da goyon baya ai kaza, ko ba su zo ba wurin Allah dama da su take, da su take. Yanzu misali sai kun ce kai wani bai da lahiya kuma lalura ta kaza da kaza, da kai wani da kai wani da kai wani da kai wani da kai wani, mu tattaro kaza da kaza da kaza a tai a kai mishi, sai wani ya taimaka da mu ya zo ya kai mai. Kaga saƙon ya zo, kaga ai duka naku ne, ko ba ku zo daman dai ku ne dai saƙon naku ne. To shine mutum guda ne suke ta, amma Allah ce sun soke ta, domin ta Allah ce fana da sahibahum, sai sun kirawo abokinsu idan ba a sa ashqaha su kan sun sani in ta wani wuri sai shi to goga ga wurin ka, eh goga ga wurin ka, in ma babu shi a ce kaga daɗin goga. Eh ya yi ɗaukar mata gida zo an ƙare. To shi ne kawai ƙudar a sunan shi an ce shi ne Allah ce fana da sahiban fata aɗa ka sai ɗugo makami fa a ƙara ya soke ta. Da Allah ya tashi halakar sai harkar da su gaba ne. To shi ne nan sai Allah ya ce fa wa amma samudu, amma su samudawa fa hadainahum, su kan mun shirar da su. Wace irin shirya wannan? Ai hayya da an ka azar su na ce in sun kiyaye za su samu cin nasara, za su samu aminci, za su samu kaza. Ai shirin su ne an kai, an aza su ne akan dalilin da in suka riƙe za su samu. Tunda kun ce in manzo ne taguwa ta yi ko sai taguwa ta an ce za ta yi to akan, amma akan yarjejeniya, in kun kiyaye doka da kaza da kaza da kaza shikenan lahiya lau za ku zama.
To da Allah ba aza su bisa shari'a ba, shi ne Allah ta fahadainahu, mun shirya da su, amma fastahabbul ama, sai sun ka zaɓi makabta, sun ka zaɓi makabta, saboda umma za ba adal haqqi illa dalal. Da an bar gaskiya to ba abin da ake shi gaskiya da mun bata ce. Da an bar shari'a ba abin da ake shi shari'a sai bata. Da an bar shari'a ba abin da ake shi da damun bata ce. Bata kuma shine makamta. To shine Allah ta fastahabbul ama, sai sun ga zaɓi makabta alal huda akan shari'a. Allah ya ce fa akhadhat sa'iqatul azab, fa akhadhatuhum sa'iqatul azab, sai tsawa azaba ta kama su. Ai shine ce abin nan anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adi wa Thamud. To ga ta su ta kama su. Shine Allah ce fa akhadhatuhum sa'iqatul azab, sai ta kama su tsawa azaba. Wace yana azaba? Alhuni, mawalakanci azaba. Saboda tsawa ce an turo mala'ika Jibril ya musu tsawa tare da girgiji, duk suka some duk girman su. Ka ila hawla wala quwwata illa billah. Allah ce bima kanu yaksibun, saboda abin da sun ka aikata, saboda abin da sun ka aikata. Allah ya ce wa najjayna allazina amanu, sai mun ga tsiratar da mu ne masu imani, wa kanu yattaqun, wanda sun kasance masu jin tsoron Allah. Kenan Annabi Salih da dukkanin wanda sun kai imani da shi sai an ka tsiratar da su. Na'am.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila nari. Alƙiyama rana ce wadda za a tattaro, a tarsuwa, a tarsa dukkanin maƙiyan Allah, shine a'da'ullahi, dukkanin maƙiyan Allah a tattaro su. Allah ya ce taro guda, tawaga guda, a tattaro su zuwa ga ina? Ilan nar, zuwa ga wuta. Allah ya ce fahum yuza'un, ana kakkange su ko ina, inda ka san an tora dabbobi ana tarire su saboda kar su warwace. Kaga makiyaya ko ina za a sa masu tarire su, ko ba haka ba? Musamman irin dabbobin na wanda suke masu motsin kai na daji, an zo da su inda ba su sani ba, ka gigita za ta yawa, dole an zama masu kulawa. To wallahi kana za a yi ma yan huta. To su wane za su tarire su? Ne zabaniyawa, kuma da bulallansu. Da mutum ya ta yi can sai a cauɗa mai bulal kuma can. Wani suƙul mujrimi ne kenan ila jahannama wirda. To hakan ne za a yi musu, shine yuzauna, a tattare su ko ina da sun ta yi tsallaka ta kabo su da bulallai, kuma bulala bugun mala'iki ho. Allah ya ce hatta idza ma ja'uha, har sai lokacin da za su zakke ma gab da wannan huta ta jahannama. Kamar can da Allah ya ce waqifuhum ko wahaduhum ila sawa'il ko ibn sirat al-jahim, da sun zo ta waqifuhum, duka ma'ana guda ce. Kaga ga su an gargado su zuwa ga hayya mai zuwa ga jahannama, suna zuwa nan ba dirata za su shiga ba, sai an tsayar da su. To shine nan ma Allah ya ce hatta idza ma ja'uha, har sai sun yi gab da wannan huta. Wasu mu ce hatta idza ma ja'uha, har sai sun yi gab da inda za a auna ayyukansu. Duka dai ma'ana za ta yi ba da haka.
Nan ma ma'ana za ta hiba da ma haka, ta yadda za mu fahimci abin da ayat take nuhi. Ga su gab da an kawo su gaban Allah. To ana kasu shahida alaihim sam'uhum, sai jinsu ya kawo shaida a kansu, wa absaruhum, da gannansu, wa juluduhum, da fatunsu, bima kanu ya amalu, saboda na abin da sun ka aikata nan duniya. Annabi da ya kawo wannan wuri ya murmushi, annabi ya ce ɗan adam wai zai ce ma Allah shi a bar shi, shi zai kawo ma kai ne shaida. Wai a bar shi zai kawo ma kai ne shaida. Shi na ganin kamar za ta hishe shi, bai san ma yanzu na zai ɓaro ma kanshi ba. Ai ƙara kabari ma wani ya kawo ma shaida, ya ce wani shi ne ya kaza ya kaza da kai sha. Mun fahimta, kar ka yi sha haka nan na, ko ba haka ba, ya yi sauƙi bisa da ka ce a baka dama ka kashi ka kawo makan shaida, kuma dalilai kai da kanka bakin ka shi juye ka faɗi gaskiya, kuma shakka ce ba haka ba ne. Ai kuma ya ta yawa, kuma haka ba. To shine sun ce a ba su dama su za su kawo maka shaida. Annabi ya dariya, sai Allah ya ce haka ne, ce eh, to shikenan ka kawo ma kanka shaida. Yana ganin kamar bakin nan shine wanda za a ba dama. Ka san baki kal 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 kal. Shi baki, kun ga yanzu mutum da kuke ganin ɗungurungum haka, abin da sa yake da daɗin baki saboda wai kare gaɓoɓi da yake da su wahala. Inda za ka shan kashi, in baki kai kalkal kai haɗe magana ta ƙarya ba sai a barka wuce ba. Amma in kai ɓara magana kaka ai yanzu in kashi an gaba kashi kenan, shi baki ya shawo magaɓoɓi matsala. To shi na baki yanzu ya so shi na yake ganin za a ba shi dama shi magana. Kai tsaye sai Allah ya liƙe baki. La ilaha illallah. Ana liƙe baki, abin mamaki, Allah ya ce shahida alaihim sam'uhum. Wallahi kunne ga su, kunne ga su, wallahi su za su magana. Kunne ho, la hawla wala quwwata illa billah. Shi sa alƙiyama ba irin duniya ba ne wallahi. Zaka ga mamaki alƙiyama. Kunnan mutum ga su suna magana. Eh, lalle an saurari kaza da mu, duk ini ana iya sauraron marso kaza gare mu, gigara kaza ana iya gigara kaza gare mu. Duk abin da an saurara sai sun shaida. In sun ka ƙara nasu, Allah ya ce mi wa absarihim, shi ma idanu su ma su yi magana. Idanu su ce lalle an kalli kaza gare mu, duk ini ana kallon kaza kaza gare mu, duka sai su ba da amsa. Ga sun ba da amsa, sun ƙare. Wa juluduhum, da gangar jiki gaba ɗaya. Ya ce gangar jiki duk inda fata take, duk inda ka san fata ta taɓa, ayyata hiya da ita ko an taɓa da ita, yan hannu ne ko duka dai, duka za su magana, duka za su yi magana. Kaga an ce fata ko har al'auran mutum kenan, ta ita ta yi magana. La hawla wala quwwata illa billah. Duka za su yi magana su kawo ma. Eh, Allah sa na cikin mu babu kowa daga cikin. Allahu akbar. Allah ce duka wannan za su kawo mai shaida ne, ko za su kawo musu shaida ne, bima kanu ya amalu, dangane da abin da sun ka aikata. To yanzu shikenan, kowane kahiri wanda ya so wai a bashi dama shi kawo maka ne shaida, gashi Allah bashi dama. To yanzu ba an kare ba, sai mi? Sai a girgida su zuwa ga hota, a girgide su. To shikenan, a girgide su, sai mala'iku ci gaba da dukar su zuwa ga hayyar hota. Dama ai bisa gare ta ne ake. Sai a girgide su, ana girgida su, sai a buɗe bakunansu. Ana girgida su zuwa ga hota, sai a buɗe bakuna. Yanzu baki ya komo zai magana. Allah ya ce wa qalu li juludihim, sai bakuna su faɗa da jikukuwansu, wai lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida akan mu? Dan me? Ko baki na ke faɗa. Dan al'amarin alƙiyama ko ya sha ƙarfin hankalin mutum wallahi. Duk yadda ka siffanta sai dai ka yi imani kawai. Yanzu mutum ne fa kenan nan duniya kaga baki ɗaya ke magana. Ashe alƙiyama duka jikukuwa duk an taƙana Allah, kuma Allah shine ba mu damar furucin magana, shine an taƙana Allah.
Allah ne ba mu furucin, ya ba mu damu mu yi furuci, mu yi magana. Alladhi antaqa kulla shay'in, wanda shi Allah komai ya ga dama sai ya ce shi magana, kuma magana da shi. Kashi amsa da sun ka bashi, da Allah ba so shi ce shi ba. Yanzu da adam in kai shakka da Allah, mi bambancin bakinka da sauran jikinka? Mi bambancin su? Babu wani bambanci. Yanzu da Allah ya kaddare mu yi baki, mu yi magana da bakunan mu, to ko baki ko da ba baki ba misali, in Allah ga dama ai da akwai inda kuma shi magana, ko ba kan ba, akwai wanda sai shi magana. Tun da dan adam inda ba a san shi ba misali, ba a san da baki ne yake magana ba, ana iya a tsayar da mutum dan adam sai a zaka a ce ina ya kamata shi magana. Wai wani ma shi ya cewa ga inda ya kamata, ba baki ba, ko ba ka ba? Ya ce wanga ga inda sauti yake hitowa nan, inda ba a san sauti da Allah da baki ne yake hitowa ba. Ya ji mutum na magana da ɓoye, kana zawa ya ga shiru, kai ba taɓa san ɗan adam na magana ba, da mamaki da to ina na sautin ga hitowa, ba ka tamma da baki ne, ko ba haka ba? To amma sai Allah sanar da mu cewa da baki ne ake magana. Kuma yanzu magana nan da take ta hitowa gare ka, da Allah kana ke take hitowa, kawai kai da kanka san aya ce, wallahi aya ce. Magana mu kawai da muke yi, wallahi magana mu kawai da muke yi, kai da kanka san aya ce, aya ce. Ga kai ga tana ta hitowa. Ai sa Allah ce khalaqal insana allamahu bayan. Allah shi ya halicci ɗan kuma ya sanar da shi yin bayani. Sai ga mutum yana ta magana, yana ta koruwar zance, yana ta koruwar zance. In ma ba magana ba, sai ga mutum yana riƙe da biro ya gumda baki ne, amma sai ga duk abin da a cikin zuciya sha ta hitowa, sha ta rubutu, sha ta rubutu. Da ka zo ka yi tsaye, ya ga dama ma misali ya ce bai ma magana da baki, ka aika ya karatu, ka saurari abin da nake hodi, kana rubuta mashi na gane abin da ka yi, kaza kaza kaza, ko ba haka ba? To ashe ko da ba baki ba akwai abin da ke magana. Hannu ma ga shi nuna kenan ya magana, ko ba haka ba? Dan ga shi ne ke rubuta abin da kai ka gano, kuma ka gano magana ce. To duka wannan hikima ce ta Allah, cika ikon Allah ne, sai ya sanya gaɓoɓinka ko ina ya ga dama su yi magana, sai su yi magana. Tunda nan duniya gashi ka yi rubutu, abin da ke cikin zuciyarka ya bayyana, alama hannu ya magana kenan, ko ba haka ba? Mutum ya zo ma kai mai ishara da kai ya gano abin da kake nufi, ai duk bayani ne. Da Allah ya ce khalaqal insana allamahul bayan, ai ba sai magana baki ba. Duk abin da za ka yi mutum ya gano abin da kake nufi magana ce. In rubutu kai mai gano magana ce kai mai, in gida mai kai magana ce, da nassin Qur'ani, da nassin Qur'ani. In idanu kai mai ishara magana ce, bayani ne, ai ya gano abin da ka nufi. Allah sa mu gane. To shine sun ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Allah da ke ba komai ya dama shi magana, shi ba mu iko mu yi magana. Wa huwa khalaqakum, kuma Allah shine wanda ya halicce ku awwala marra, halkun farid, wa ilayhi turja'un, kuma zuwa ga Allah makoma take. Sai sun ci gaba sun ce
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Wa qalu ko wa ma kuntum, su gabobin sun ci gaba suna karantar da baki. Wa ma kuntum, ai ba ku kasance ba, tastatiruna, kuna sitarcewa, ay yashhada alaikum sam'ukum, akan kar su kawo shaida akan ku jin ku, wala absarukum, ko kuma gannanku, wala juludukum, ko kuma jikukuwanku ko fatunku. Walakin sai dai zanantum, zaton kun kai, anna Allah, wa shi Allah, la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, bai san da yawa abin da kuke aikatawa ba. Kun fahimci wannan? Yanzu da Allah, in mutum zai tashi aikata ɓanna, yana iya barin hannun shi ya tashi ɓanna, yana iya barin cini ne su yi ɓanna shi tashi ɓanna, yana iya barin gani ne ko ji ne ko hanci ne ya tashi ɓanna ya komo. To in bai bar su ba, yana iya sitircewa Misali ga ɓanna za shi sai ya ɓoye hannu saboda shi gani har shi aikata kaza, babu shi tare da shi, hannu yana ɗan fara da shi, ko ba haka ba? To shine kan magana ce su jikin suke soka ma baki, ka ce kar mu yi shaida akan ka, ai ba ƙarya mun ka waɗi ba. Ko da za ka aikata ɓanna ka taɓa barin mu, misali ai da muka tahi, ai da muka tahi, abin da suke nufi kenan. In hannu ne ce da za ka kai ɓanna ka taɓa bari na, ko da ni ka tahi dole in kafa ma shaida. Idanu ce ni ko da ni ka tahi kuma na gani, ko dole in kafa ma shaida. Su ma kunne ce na shiya, na shiya, dole in kafa ma shaida. Ce ne ma ce haka ni ma da ni ka tattaka ka tahi. Su ne huɗu gaba ɗaya sun ka game suna soka magana da baki, suna mai san mai raddi. Ka dai mutum karan kai ne yana jayayya da kanshi. Shi ne sun ce wa ma kuntum, ai ba ku taɓa kasancewa ba, tastatiruna kuna sitircewa, ma'ana kuna ɓoyewa, ay yashhadu alaikum sam'ukum, akan wai kar shi kawo shaida akan ku jin ku, wala absarukum ko ganin ku, wala juludukum ko fatun ku, walakin sai dai zanantum, zato kun kai. Kaga kun san ba ku iya bara hannayenku ku ta ku aikata ɓanna, ko ba haka ba? Sai dai abin da ya rinjaye ku zato ne, zato ne kun kai. Shi sa wasu maluma sun ce wasu ne wai adda fahimta cewa kai in kuna aikin ku na ɓanna ku zai sannu sannu saboda da Allah shi jiya. Wai da Allah shi jiya, ko ku zai cikin duhu, in za ka ɓanna ta yi ka yi cikin duhu, Allah bai gani. To sai Allah saukar da wannan aya. Kamar in mun ɗauki wannan fahimta ta wasu maluma haka, kuma haka ne wasu sun tayar wannan fahimta, wai in mutum kai abin ka ɓoye ko kai cikin duhu Allah bai gani. To misali sai Allah ya mai san musu raddi, in ka auna in Allah bai ganin ka to hannunka bai ganin ka, idanunka ba su ganin ka, kunnanka ba su ganin ka. Da Allah yanzu mutum ya tashi wani abu shi bar kunne, dole da su zai mi, dole da su zai tahiya. To yadda ka san kunnanka ba ta yiwa ka aikata aiki na ɓanna face kunne na tare da kai, to haka ba ta yiwa ka aikata wani abu face Allah na tare da kai. Shine abin da Allah ke nufi. Ta yadda ka san dai baka iya suturce ma jinka ko ganinka ko jikinka akan karshi ka shaida a kanka, to haka ka sani baka iya suturce ma Allah ka aikata ɓanna face yana ganin ka. Allah sa mu gane. Shine walakin nakum zanantum, sai dai ku zaton kun kai anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'lamu ta'maluna, wai Allah bai san da yawa abin da kuke aikatawa ba. Sai ce
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah ya ce wa zalikum zannukum, wannan shine zatonku, wannan shine zatonku. Wani zato na cewa abin da mutane suke aikata da yawa Allah bai sani ba. To da Allah ko yanzu ka auna hankulan mutane, hankulan su ya ta yi haka haka. Wallahi da yawa daga cikin mutane fa su hito kirikiri ne su faɗi haka, amma aikin suna nuna maka haka. Sai ga mutum ya laɓe ya aikata kaza, ka ce da ya zuciya ta sakanka ce muna da Allah bai gane shi. Tun da ganin wani abu da mutum yake yi, ganin shi ke Allah bai gani ne. Irin fahimta waɗanga mutane, in ka yi cikin duhu ko ka yi sannu-sannu ko ka yi rubutu ka tura mesaji Allah bai sani ba. Kai ka iya faransai shi ko Allah bai gane ba ko? Ai rashin hankali ne wannan. Mutum nawa ke ganin a in ni magana matsala ce, amma bari in yi mesaji in tura. Kenan shi mesaji ba a gane ba. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa zalikum zannukum, kaga wannan shine zatonku. Allazi zanantum bi rabbikum, wanda kun kai shi ga Ubangijinku. Kuna gano abin da kuke yi ba ku gani bai gani. Ardakum, sai ya halakar da ku. Shi wannan zaton naku sai ya halakar da ku. Fa asbahatum, sai kun kawai sahiya min al-khasirin, cikin hasararru. Dan haka Allah ce fa yasbiru, in ma za su yi hankuri in suna cikin huta, da za su ma yi hankuri, fannaru masawallahu, wata da ya tamu kuma su kenan duka dai ne. Su yi hankuri ba su yi ba, babu inda za suna nan dai kenan ma ƙara su yi hankuri. Allah ya ce kuma wa in yasta'tibu, da za su nemi wasu yi tuba na abin da zai jawo musu yarda Ubangiji, na su gyara su ƙasƙantar da kai na su samu yarda Ubangiji. Allah ya ce fama hum min al-mu'tabina, wallahi babu cikin wanda Allah zai yarda da su. Saboda nan na duniya ake son ka gyara, ka kyautata tubanka ga Allah, ka kyautata zatonka ga Allah, sai ka samu yarda Allah. Amma can lahira har ma mutum ya samu kai da cikin huta, wallahi duk yanda zai neman ya samu yarda Allah bai samu wannan. Duk yanda zai nema ya bi hanyoyin da za mu ya tuba na ya samu yarda Ubangiji ba ya samu wannan. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu ikon tuba tun gabanin mu zuwa alkiyama. Allah ya ba mu ikon tuba tun gabanin mu mutu. Lokaci ya riga ya yi, insha Allah gobe za mu koma tashi kan wannan aya sai mu ci gaba, saboda mu ƙara ta da ayoyin da ke gaban gare ta. Abinda makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Duk taron mu wannan wuri, dukkan inda sautin mu yake kai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin wannan alkhairi. Ya Allah, bayan ka muke ya Allah, ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kakani kai, duk inda suke ya Allah, Jabir ga duk inda suke ya Allah, Allah ka kawo mana doki ya Allah. Masu bar addu'o'i ta bakunan mu Allah ka san su, ka san bukatocin su. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ƴan uwa da dama suna turo sako na cewa suna bara addu'o'i. To Allah ya san bukatocin su, da mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ya hana shi ɗari batan mu. Allah ya hana shi ɗari batan mu. Allah ya ba mu ikon ƙarfin gwiwa mu ribaci wannan lokuta masu albarka. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa mu ribaci wannan lokuta masu albarka. Allah ya kare mu daga kasala. Allah ya ba mu ikon dagewa mu ga mun tabbatu akan ayyuka na alkhairi cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin wanda za su dacewa cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu gafara cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin wanda an ka yanta cikin wannan wata mai albarka. Allah ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun karsu Allah ka gafarta musu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma mu. Allah kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kenan kamar yadda an ka sani, wa'azukan dai suna gudana na sahe na mata da na maraice gida amman mushan goro da na sahe nan, da kuma wa'azi na babanmu Malam Khadir